Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Aminu alaikas salam.
To malama, ko za ta iya bayyana mana suna?
Sunana Sawaida.
Malama Saida, daga wanne gari kenan?
Garin Garindo.
To malama Saida, tun daga garin Dum yanzu mun ganki akan sahu, kuma za ki iya bayyana mana wannan tafiya ko daga nan zuwa ina ne?
Eh, wannan tafiya muna yin ta ne daga ƙarfi ko zuwa, ban san dai inda za a ajiye ba yanzu.
Na bi ma'ana na ji ana ta cewa kun fito tattaki ne zuwa Zaria. To a zahiri Zaria kuka nufa ko kuwa a'a akwai wata matsaya da kuka sanya wa kanku za ku tsaya?
Akwai matsayar da za a tsaya daga yau abin da i zuwa goben Allah ya nufe mu da gani.
To malama, gashi dai mun ganki tare da yaro, ga kuma ke ma sanye da baƙaƙen kaya. Ko za ki iya faɗa mana yanayi na ƙunci da kuma irin raɗaɗi da kike ji a kan wannan fitowa da kika yi?
Yanayin da nake ji da kuncin da nake ji na wannan fita da na yi, ina tuna abin da aka yi wasu Zainabul Kubra a wannan irin wannan lokacin, shine raɗaɗin zuciyarmu tana ciwo, mu ma muka ce bari mu koyi da su.
Malama, gashi dai an fito da har da ƙananan yara. Gashi dai da zai magana shi ma tambayar shi na. To ban sani ba, su yara ɗin ba a gudun ruwan sama da sauransu?
Albarkacin Imamu Husaini da Zainabul Kubra, in Allah ya yarda ba za mu ji tunanin ko da wani abu zai same mu ba, in ma ya same mu ba komai, mun riga mun sadaukar gare su.
To masha Allah malama, muna godiya, Allah saka da alkhairi. A ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ya Express TV, tashar Maulati Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Za mu ci gaba da kawo muku rahotanni da tattakin yankin Kano da kewaye yake kasancewa insha Allah cikin yarda Allah.